Idan mata ne suna aljanna. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce ku sani kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa in ma ka ƙi ka rabu da abin da ya hana ka yin addini, ina in ka mutu dai da ku rabu. Eh, za ku rabu. Allah ya ce to ba kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Gwanda ka shirya marayuwa ta har abada duk matsatsin da wannan ta zo da shi, akan ka sake jiki ma wannan, wancan ya ɓaci. Wato kullum ka dinga lura da wannan lissafi. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce ne. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya takaitacce ne. Rayuwa ta tutur tana nan a gaba gare ka. To ka shirya, ka shirya, ka shirya ma abin da za ka riski alkhairin gobe na har abada akan ka biye ma wannan takaitacciyar. Yawwa, ka biye ma wannan takaitacciyar. Malam, kullum ka dinga wannan lissafi. Ka dinga wannan lissafi. Duk abin da ka gani a rayuwar duniya taɓa ne kalashi. Shi yasa ake kiran shi mata. Kamar wani abu ne kaɗan ɗoɗana katanɗa. Asalin madara, asalin madara yana aljanna. Idan zuma ce tana aljanna. Idan nama ne, wa lahami tsairin mimma yashtahuna, yana aljanna. Idan mata ne suna aljanna. Idan gado ne yana aljanna. In filo ne, duka Allah sai da ya jero. To wannan wani abu ne na taɓa kalashi. Kar ka yadda wannan ya ɗauke ka ka yi asaran wancan. Kar ka yadda. Eh, kar ka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Kar ka yadda wannan ya ɗauke ka ka rasa wancan. Kullum ka dinga wannan lissafin makanka. Kullum ka dinga wannan lissafin makanka. Haƙuri ne kuma. Haƙuri ne da juriya. Haƙuri ne da juriya. So wancan ɗin ya zam shi ne a gaba gare ka, shi ne fatarka. To in ka rasa wannan ka samu wancan, wallahi ba ka yi asara ba. Amma idan ka samu wannan ka rasa wancan, wallahi ka yi asara.